Wannan da kuke gani wani posting ne na shugaba Trump na Amurka a kafarsa ta sadarwa ta Truth Social, wanda shugaba Trump ɗin ya buga wannan posting ɗin da cewa Amurka ta samu nasara akan ƙasar Iran, cewa Amurka ta ci yaƙi. To, barin muku fashin baki akan wannan al'amarin. Daman shugaba Trump na Amurka ya daɗe yana so ya bayyana wannan al'amarin, bai yiwu ba sai yanzu, saboda duniya ta san abubuwan da ke faruwa. Amma Amurka ta ci yaƙi ta yaya? Tambayan da ya kamata a mai kenan. Na farko shine, in za ku tuna abubuwan da suka faru a baya, a lokacin da ƙasar Amurka ta ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran da ita da Isra'ila, wanda shugaba Trump ɗin ya ce yaƙi ne na 'yan kwana ɗan kaɗan ko lokaci kaɗan za a yi a gama, har ma yana kwatanta abin da ƙasar Venezuela, wanda al'amari ya zo ya canza gaba ɗaya. A wannan lokacin ana wucewa a mashigan Hormuz, kamar yadda na faɗa a wani bidiyo na, sansanonin sojin Amurka na nan intact a Gabas ta Tsakiya, ba wanda ya taɓa su, kama isa ma ka taɓa ka gani. Jiragen yaƙin Amurka suna nan, sojojin Amurka ba wanda ya kashe su. To amma an wayi gari yau Amurka ta rasa mashigan Hormuz, tana ake wucewa da mai da kayayyaki na gona da abubuwa na ƙere-ƙere, abubuwa ma'adinai zuwa ƙasashen Turai da Amurka daga wannan yankin, ta rasa. Na biyu, Amurka ta rasa sansanonin sojinta sama da guda 27, wanda wa'innan totally obliterated ne, completely an lalata su. Sannan kuma again, kada ku manta fa, Amurka ta rasa kimarta da darajanta a duniya, yanda da ƙasashe ke jin tsoronta, ana kiran sunan Amurka, har da masu makamin nukiliya kowa ɗarɗari ke yi. To amma me yasa na ce muku wannan bayanin ta rasa wa'innan abubuwan? Lokacin da shugaba Trump ɗin ya ayyana nasara, yana yi ne saboda tashi da kasuwannin mai da wasu abubuwa na duniya ta yi. To amma yanzu rasa mashigan Hormuz gaba ɗaya ya tabbatar da matsalar da Amurka take ciki. Wannan gaskiya ne. Sannan banda rasa mashigan Hormuz ɗin, ta rasa jiragen yaƙi sama da guda 40. Amurka ta rasa jiragen yaƙi sama da guda 40. Daga cikinsu barin ɗan tsunkulo muku. Ta rasa Boeing E3 Sentry AWACS, wanda kuɗin shi ya kai dala miliyan 500, dala miliyan 500. Sannan ta rasa jiragen yaƙi sama na sama, wanda suna da jiragen da ke ɗaukan mai zuwa sansanonin sojin Amurka da ake cewa refueling tankers. Jiragen sama ne na yaƙi da suke kai mai da wasu abubuwa a sansanonin sojinta, ana ce musu refueling tankers. Sannan Amurka again, kada ba ku manta, akwai jiragen yaƙi na sama wanda ta rasa da ake ce ma CH-47 Chinook. Jirage ne wanda ba kusan an ce ƙasashe guda uku ma ke da irinsu a duniya, daga Amurkan sai Rasha sai China. Wallahi ta rasa su. Banda wannan, akwai jirgin da ake ce ma CH-53 Sea Stallion helicopters, wanda a teku jiragen nan ke yawo saman teku, wanda Iran ta ɓaɓɓaro su ta lalata wa'innan jiragen saman. Sannan kuma akwai kariyan sararin samaniya da Amurka ta rasa su, wanda a Isra'ila akwai THAAD Air Defense System, akwai David Sling, akwai Iron Dome na Isra'ila, wanda duk da kuɗaɗen Amurka ne, ba wai mallakin Isra'ila ba ne, ƙarya ne. Sannan fa barin gaya muku, THAAD ɗin nan da kuke jin ana magana, THAAD Air Defense System ɗin nan, batir ɗin shi kawai kowane guda ɗaya ana sai da shi dala miliyan 485, 485 million US dollars kowane guda ɗaya, batir kawai kowane.
Wai ƙasashen Gulf, ƙasashen yankin Larabawa, kamar su Dubai, su Qatar, su Kuwait, su UAE, su Jordan, su Bahrain, su Evil, su Saudiya, wai sun koka akan yadda Amurka, sun koka akan yadda da Amurka, akan yadda da Amurka da suka yi, To yanzu sun koka akan yadda sa ga Iran ta zama ma Amurka kadangaren bakin tulu, Amurka ta rasa yadda za ta yi da ita. Wayannan ƙasashen, kamar yadda na kawo muku labari ɗazu, na ce muku ƙasar Koriya ta Kudu, yanzu haka ƙasar Koriya, Japan sun watsar da lamarin Amurka akan harkan tsaro, sun zo suna neman sasanci tsakaninsu da Kim Jong Un, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa. Yadda suka ga yankin Gulf ya koma, Iran ta mai da yankin Gulf filin callaranta a yanzu haka. Shi yasa suka gane cewa to miƙa ma Amurka ragaman tsaron su fa ba komai ba ne illa batan duhun kai, ƙarshen duhun kai. Saboda haka gara wa'innan 'yan uwanmu ne, maƙotanmu ne, mu zo mu nemi sasanci da su kawai, ya fi mana kawai alkhairi. Mu zauna mu gina yankin mu gabaki ɗaya, mu manta da lamarin Amurka. To yanzu haka wai ƙasashen yankin Gulf sun koka akan yadda da Amurka da suka yi. Kuna gani kwanaki Amurka suka fitar da bayanin cewa makamai masu linzamin su yayi karanci. Makamai masu linzamin su yayi karanci. To me kake tunani? Kuma makaman karar sararin samaniyan yankin Gulf shi ma yayi karanci. To me kake tunani? Eh, Allah ya kyauta.
Rasha ta yi sabon barazana kan tallafin soji da Birtaniya ke baiwa Ukraine. Tana zargin London da taka rawa kai tsaye wajen tsawaita yaƙin da kuma kawo cikas ga ƙoƙarin a cimma zaman lafiya. Kakakin Kremlin, wato Dmitry Peskov, ya ce Rasha na kallon rawar da Birtaniya ke takawa da mummunan hali, musamman ganin cewa suna ƙoƙarin basu bayanan fasaha na yadda za su ƙirƙiri makamai masu linzami a cikin gida. Peskov ya ce sojojin Rasha suna nan suna tattara bayanan sirri domin gano inda ake ƙirƙirar wayannan makamai masu linzami da kuma sauran kayan aikin soja. Kuma ya yi gargaɗin cewa Rasha za su lalata wajejen da ake wayannan makamai masu linzami inda har suka gano inda ake yin ta a Ukraine.